Charlie D'Almeida, mai fasahar sassaƙa surori a Benin, ya shahara wajen sarrafa ƙarafa da sauran wasu tsofaffin abubuwa zuwa wata sura. Ya baje kolin ayyukansa a Afirka da Turai da kuma Amurka, inda ya ce yana fatan ƙarfafawa masu tasowa dangane da wannan fasaha.
An yi waɗannan sassaƙa ne daga ƙarafa da ke ƙasar Benin.
Cette pièce, elle s'appelle Construction.
Mai sassaƙa Charlie D'Almeida ya kwashe shekaru sama da 15 yana sauya kayan da aka jefar.
Quand on voit le produit fini,
A duk lokacin da mutane suka ga aikin da aka kammala, sukan yi tunanin, da wannan sharar ka yi wannan ƙayataccen aiki? D'Almeida jigo ne a fagen fasahar zane-zane da sassaƙa na ƙasar. An sha baje kolin aikinsa a duk faɗin Afirka, Turai da Amurka. Yakan samo kayan aikinsa daga kasuwannin sayar da ƙarafa kamar wannan. Sake sarrafa ƙarafa abu ne da ya zama ruwan dare a ƙasar, inda matasa 'yan kasuwa ke samowa suna sayar da shi. D'Almeida ya ce da zarar ya zaɓi abubuwan da suka dace, sai ya mayar da hankali kan aikin baki ɗaya.
Relax.
Ina samun natsuwa a aikin da nake yi, a ƙoƙarin da nake yi na ganin na kammala aiki.
Dans ma concentration.
Har takan kai ga idan mutane suka zo suna yaba aikina, bana ba su kulawa. Hakan na nufin cewa yin aikin da tarkacen ƙarafa shine numfashina, rayuwata, al'amurana na yau da kullum, kuma yarena na yau da kullum.
C'est pour vous dire.
Ƙasar Benin ta kasance tana fitar da ƙarafa zuwa ƙasashen waje, amma gwamnati ta haramta hakan a shekarar 2023 don tallafawa masu sana'ar hannu kuma kare ayyukan yi a ƙasar. Daraktan gasar ƙasa a ma'aikatar masana'antu da cinikayya, Bernard Ihon, ya ce masu siyar da kayayyaki za su iya samun ƙarin kuɗi ta hanyar fitar da su zuwa ƙasashen waje, amma hakan zai kasara kasuwar cikin gida inda ake buƙatar ƙarafa. Dangane da Almeida, ya ce fatansa shine ya zaburar da sabbin masu fasaha don ganin yiwuwar fasahar ta zama wani abu da mai yiwuwa a jefar da shi.